An ba shi ajiyar kifi, amma kuma an zo buƙatar za a gasa kifi a ci, kifi ya ɓata. Annabi Musa sai ya ce, to ai wannan ɓatan kifin shine abin da nake nema dama. Domin akwai abin da Annabi Musa yake so Allah ya nuna masa. To sai aka ce masa za a nuna masa wannan abin a inda wannan kifin ya ɓata. To ashe kenan yana da buƙatar zuwa gurin da wannan kifi ya ɓata. Abin da ya faru kuwa shine kamar da ya zo a cikin hadisin da al-Imamu al-Bukhari ya ruwaita. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana huɗuba a cikin mutanensa. To sai aka tambaye shi, ya Musa, waye mafi sani a cikin al'ummarka, a cikin jama'an nan waye ya fi kowa sani? Annabi Musa sai ya ce ana. To Allah subhanahu wata'ala shi kuma abin da Allah ya so, Annabi Musa ya yi ladabi ya ce Allahu a'lam. Duk malami aka yi mafi sani sai mutum ya ce Allahu a'lam. Abinda Allah ya so a ce Annabi Musa ya faɗa kenan. Amma da aka ce waye mafi sani sai ce shine. Annabi Musa alaihi salatu salam ya yi amfani da iya iliminsa a wannan lokaci, domin Allah baya aiko annabi cikin al'ummarsa sai annabin nan ya zama ya fi kowa ilimi a cikin wannan al'ummar tasa. Annabi Musa kuma ya ga cewa al'ummarsa shi ya fi kowa ilimi, kuma shine annabin al'ummar, shine rasulinsu. Saboda haka shi ya fi sani. To amma sai Ubangiji ya ce, ya ga cewa da dai abin da Allah ya so shine ya ce Allahu a'lam, ya ladabi. An san hakan ne, amma dai ya ladabi ya miƙa lamarin zuwa Allah. To wannan abin da bai yi ba, sai Allah ya ce akwai wani bawa namu wanda ya fi ka ilimi ya Musa, kuma yana cikin zamanin naka. Sai Allah yake cewa, sai Sayyidina Musa yake cewa da Ubangiji, to Ubangiji ya zan yi in gamu da shi, ta ina zan haɗu da shi? Sai aka ce da shi, to ka samu kifi ka sa shi a cikin sanho, wata jaka kaba, kana tafiya kana tafiya a gurinsa, da an masa tambaya ko ya sani ko bai sani bai ce ya sani. In an tambaye ka abin da ka sani sai ka faɗa, ka faɗa abin da Allah ya sanar shi ka. In aka tambaye ka abin da baka sani ba, ce ni ban sani ba, ban sani ba, Allahu alam. Wala'alla ka je ka yi bincike, ko ka je ka bincika, ko ka tambayi wanda ya fi ka sani, daga baya ka zo ka ba da amsa. Amma ba burgewa ba ce mutum ya ɗauki wani girman kai, wata rigar girman kai ya ɗora, wanda a irin isharori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na bayyanar manya-manya da za su bayyana bayan wafatinsa, yana ishara da cewa Imam Malik zai bayyana. Yana bayanin cewa za a yi wani malami a cikin Madina wanda mutane za su dinga buga hanta raƙumi, ana wato kaɗa raƙumi don a zo inda yake, a zo a ɗauki ilimi a wurinsa, alimul Madinati. To wannan hadisi ana nufin cewa wato kamar ishara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan Imam Malik. Har karin magana ake yi ana cewa la yufta wa malikun fil Madinati, ba a yin fatawa in dai Maliku yana Madina. To da ilimi a gunsa kawai ake komawa da shi zuwa gare shi a wannan zamanin lokacin da yake a raye. Amma tare da haka wani ya taɓa zuwa ya kewaye shi da tambaye tambaye, aka dinga mai tambaya kimanin tambaya 70, me kaza, me kaza, me kaza, me kaza, me kaza, duk a gama. Imam Malik a cikin tambayoyin nan guda 70 bai ba da amsa kuma sai guda uku ya ba da amsa a ciki. Me bayanin ragowar tambaya 67? Yace ban sani ba, Allahu alam. Wanda suke wannan tambaya suna mamakin a ce ga wata tambaya da Imam Malik bai sani ba. Suka ce yanzu Imamu duk ka gama shuhura da abin duk duniya ta ilimin ka zama kamar rana, mun zo daga nesa mun zo muka tambaya, kuma mu zo mu ce mun tambaye ka tambaya 70, uku kawai ka sani, baka san rago guda 60 da wani abu ba. In mun koma me za mu ce da mutanen mu? Ce in kun je ku ce da su kun wa Maliku tambaya 70, ya san guda uku, bai san guda 67 ba, Allahu alam. To wannan ladabin shine kuma ɗaukaka a gurin Allah ga malamai. Saboda haka a dinga lazamtar ladabi a wajen yin bayani akan abin. Kar ka yi bayani kai malami, kar ka yi bayani kan abin da baka sani ba. Duk abin da baka sani ba, ban lamarin shi zuwa Ubangiji. To shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai wato Allah ya masa wannan ladabi da cewa ije ya nemi Hadiru. In suka haɗu da Hadiru a nan zai ga ikon Allah, zai ga wanda ya fi sani. Saboda haka A inda aka ce da shi ya je inda aka rasa wannan kifi da suka dinga bi da baya da baya da baya da baya, a nan suka sami Sayyidina Hadiru da Annabi Musa da Hadiru suka haɗu, suka dinga yin abin da za su yi wanda Allah zai ba mu labari kuma. To bayan sun haɗu da Annabi Musa da Sayyidina Hadiru, sai qala innaka, sai Sayyidina Musa shine ya fara neman albarka. Abin da yake cewa: hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Hadiru, gashi mun haɗu, gani ga ka, shin ba ka yarda in bi ka ka sanar shi ne daga abin da Allah ya sanar da kai na shari'a ba? Sayyidina Musa a cikin ladabi, a cikin kwantar da kai, wato yake neman Sayyidina Hadiru ya yadda isa shi daga cikin almajiransa. A ji irin masalan tambayar da yake masa a cikin ladabi, a cikin biyayya: hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Shin ba ka yadda in bi ka a bisa sharaɗin ka sanar shi ne da abin da yake na shari'a daga abin da Allah ya baka ba? To sai na Musa ya nemi wannan alfarma, kuma sai na Hadiru to ya yadda da wannan alfarma da Annabi Musa ya nema. Amma kuma abin da ya ce yake ce masa: qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. Sai ce, ya Musa, ina gaya maka cewa kai ba za ka iya jura zama da ni ba, ba za ka iya jura zama da ni ba. Tun a wannan haɗuwa tasu ta farko, sai na Hadiru Allah ya sanar da shi abin da duk zai faru tsakanin alaƙarsa da Annabi Musa. Shi ko Annabi Musa a sannan bai san haka ba. Tun a sannan da yake son ya zama daga cikin almajiransa su zauna tare, ya gaya masa cewa ba za ka iya zama tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra? Ta ya za ka kewaye, ta ya za ka yi haƙuri ka iya juriya kan abin da baka kewaye sanya da shi ba? Zama da mu ina da wahala. A cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba yana cewa Annabi Musa Allah ya ba shi wani ilimin da ya fi Hadiru sani a wannan fannin. Shi ma Hadiru Allah ya ba shi wani sanin da ya fi Annabi Musa sani a wannan fanni. Kowa Allah ya ba shi abin da ya ba shi, ya keɓance shi da abin da ya keɓance shi. To amma dai sai na Hadiru ya sa Annabi Musa sharaɗi. Annabi Musa an gaya mai cewa ba zai iya zama da shi ba, amma a ƙarshe sai yake cewa: qala satajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amra. Yace, ya Hadiru, ina maka alƙawarin cewa za ka same ni in Allah da za ka same ni mai juriya kan zama da kai, sannan duk umarnin da za ka bani ba zan saba maka ba. To sai Annabi Musa aka fara sa mai sharaɗi. Sai na Hadiru ke cewa da shi: qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Sharaɗin farko wanda nake son sai ka yarda da shi shine na yarda mu tafi da kai ya Musa, in ji Hadiru, amma da sharaɗin duk abin da ka ga nayi kar ka tambaye ni in ba da ni, in ba da kaina na baka amsar abin da ka ga nayi ba. Kada ga nayi wani abin da ba gane ba ka ce mu me yasa kai kaza. Ya Musa, ka yarda? Annabi Musa ya ce ya yarda. To a bisa wannan sharaɗi fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya da Sayyidina Hadiru da kuma Sayyidina Musa. Hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha, har sai da suka hau cikin jirgi, Annabi Musa da Sayyidina Hadiru suna tafi a cikin wannan jirgin ruwa. An zo tsakiyar ruwa, sun bar doron ƙasa, kawai sai Sayyidina Musa ya ga Hadiru ya ɗauko wata diga, wani wato dagi, ya fasa wannan jirgin ruwan. Dama jirgi ne irin na da na katako, ba irin na yanzu da ake na karafuna ba. Sai ya ɓamɓaro wani ƙaton allo, sai ɓallo shi, sai ya ɗago shi waje, ciro shi. Sai na Musa ya ga ruwa suna tsakiyar kogi, amma Hadiru ya sa diga ya fasa wani allo guda, wani katako, ya ɓallo wannan jirgin ruwa, ina nema kamar ya shigo cikin jirgin. Sai na Musa ya kasa haƙuri, sai ce: akharaqtaha litughriqa ahlaha? Ya Musa, ya Hadiru, ya za ka fasa wannan jirgi don ka nutsar da wanda suke cikinta? Ai shi jirgi da an fasa shi ya zama kafa ta sami inda ruwa zai iya shigowa, to ruwa ne zai cika wannan jirgin, ƙarshe duk wanda suke ciki kuma su nutse a cikin kogi.
Laqad ji'ta shay'an imran. Sai na Musa ya ce da annabi sai na Hadiru, kai lalle ka zo da lamari mai ban mamaki, ya za ka yi haka? Amma kuma tare da haka fa, da sai na Hadiru ya fasa wannan jirgi, ruwa bai shigo cikin jirgin ba. Ga Allah ya balle shi a hannunsa, amma ga shi Allah bai bawa wato ruwan nan iko ya shigo cikin jirgin ba. Qala alam aqul laka, qala alam aqul innaka lan tasdiya mai sabra. Sai na Hadiru ke cewa, Musa, ba na gaya maka cewa ba za ka yi jure zama tare da ni ba? Ai na gaya maka ba za ka yi jure zama tare da ni ba. Gashi mun yi da kai cewa duk abin da ne ba za ka tambaye ni ba, za ka ƙyale ni sai in na ga daman maka bayani. Amma gashi da ka guda ɗaya yanzu an fasa jirgi ka tambaye ni me yasa kai, to kaga ba za ka iya jure zama tare da ni ba. Qala la tu'akhidhni bima nasitu. Sai ce to ina roƙon kai mun afuwa, kada ka kama ni ka riƙe ni da abin da na yi mantuwa a kansa, na tambaye ka abin da ne alƙawarin ba zan tambaye ka ba. Wala turhiqni min amri usra, kar ka kallafa mu abin da yake na tsanani a cikin lamarina. Fantalaqa, sai shikenan sai na Hadiri ce to shikenan na ji, mu ci gaba da tafiya. Fantalaqa, suka ci gaba da tafiya, hatta iza laqiya gulaman faqatala, sai da suka sauka a wani gari. Bayan sun sauka a wannan gari sun taka tsandaurin ƙasa, sai na Musa sai ya ga sun to da shi da Hadiru yara suna wasa. Sai ga wani ƙaramin yaro wanda bai ma balaga ba, bai wuce shekara 7 ko 8 ba. Kawai sai Annabi Musa ya ga Hadiru ya yi kan wannan yaro, ya damƙo shi, ya kamo wannan yaro, ya murɗe masa wuya, ya cire kansa, ya jefar da shi, ya jefar da shi a mace. To fa sai na Musa yana ganin wannan sai yake cewa, qala aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Ya Hadiru, yanzu ka zo ka kashe yaro wanda ma ko balaga bai ba, babu abin da ya maka, ba da wani laifi ba, kai lalle ka zo da abin da yake abin mamaki, abin ai maka inkari a kansa. Sai na Musa ya ga wannan abin mamaki, yaro a cikin yara yana wasa, an ce ya mafi kowane yaro kyau a cikin yara, ya ga kawai an balle masa kai an jefar da kan. Ya ce ya za ka yi haka? To a nan ma sai na Musa, sai na Hadir alaihi salatu wasalam sai ke cewa, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Sai ai na gaya maka fa ba fa za ka zo da zama tare da ni ba. Saboda shi sai na Hadiru, kamar da muka faɗa, ita wannan kissa dama tana ba da bayani ne akan bayanin waliyai. Yanzu wannan kuma abin da yake faruwa tsakanin sai na Hadiru da tsakanin sai na Musa kamar misalin wata tarbiyya ce Allah yake nuna mana cikin Alkur'ani, tarbiyya tsakanin shehi da muridinsa. Irin yadda ya zama tsakanin shehi da muridi aka ga ake son ya zama. Kai muridi, in Allah ya haɗa ka da shehi murabbi mai tarbiyya murshidi, kamar da Allah yake magana waliyan murshidan ajiya, to ya kamata ka zama mai bin tsarinsa da kuma dokokinsa. To wannan abin yana nuna mana alaƙa tsakanin shehi da muridinsa. Saboda haka bayan Annabi Musa ya ga wannan abu na biyu na mamaki, ya yi inkarinsa, sai na Hadiru ke cewa da shi, ai na gaya maka ba za ka jure zama tare da ni ba. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni laqad balagta min ladunni uzra. To a nan sai na Musa yake cewa, ya Hadiru, na yi kuskure na farko, na yi na biyu, to kai mun afuwa. In na sake maka kuskure na uku, to na yadda ka ajiye abotarka da ni, kuma ka yanke min hanzari. Ina fatan ai mun afuwa, na yi kuskure na ɗaya, na yi na biyu, na yi na uku, to ina fatan ai mun afuwa. In na sake na uku, to kuma duk hukuncin da kai mun ni na jawo kaina. Fantalaka, sai suka ci gaba da tafiya. Hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama. Suka ci gaba da tafiya, sai suka sami waɗansu mutane a zaune a wani gari da ake kiransa Antakiya. Wannan ƙasa tana cikin Turkiya, ƙasar Turkiya a yau. Suka sami mutane sun zauna sun yi irin daban nan, irin majalisar nan ta hira, suna ta cin abinci. Su kuma sun zo suna da buƙatar abinci. Suka nemi su taimaka musu su ba su abin da za su kai a bakinsu su ɗan ci daga wannan abinci. Sai mutanen nan suka ce ba za su ba su komai ba. Abin da ake cewa kirar daifi, a farantawa bako, a taimakawa bako, a nuna masa tausayi da jin ƙai.
Abin da suka nema musu kenan aka yi musu. To da aka hana su wannan abinci, aka ƙi ba su taimako, to sai kuma wannan mutane da suka ƙi ba da taimakon nan, ya zama garin da suke zaune a kusa da shi suke hira ya bankaro, ya danno haka, kamar misalin zai ruso, zai faɗi. Kawai sai Annabi Musa ya ga Sayyidina Hadiru ya sa hannu ya tura wannan garu, ya mai da shi ya tsaya daram. Mutanen da suke zaune a kusa da wannan garu su ne suke musu laifin da cewa sun shigo suna da yunwa, suna buƙatar abinci, suna buƙatar ruwan sha, suka nemi su taimaka musu da abinci, suka ce ba za su ba su ba. Amma kuma Hadiru ya zo musu wani babban aiki wanda idan da biya za su yi sai sun ba da kuɗi mai yawa, an musu wannan abu kyauta. To a nan ma fa sai na Musa sai kasa jurewa, bayan yi alkawarin cewa ba zai ƙara saba alkawari ba. To a nan sai annabi, sai na Musa yake cewa law shi'ta lattakhadta alaihi ajra. Inda ka ga dama, mutanen nan marasa kirki, muna cikin buƙatar abinci, mun zo mun same su suna cin abincin nan, su taimaka mana su dan ba mu koyaya, sun hana mu, sannan ka zo ka musu wannan famfar miman aiki. To inda ka ga dama sai ka ce su baka lada, ko su baka lada, domin ai mutanen da suke mutanen kirki, masu jin kai, masu iya girmama bako, su ake wa taimako irin wannan, sai ka ce su biya ka. To fa a nan sai na Musa da sai na Hadiru sai ya zama tura ta kai bango. Qala hadha firaqu bayni wa bainika. Anan sai na Hadiru ke cewa to wannan fa yau shine rabuwa tsakanin ni da kai. Dokar da na sa maka da sharaɗin da na sa maka, kai min alƙawarin cewa ka riƙe zaka kiyaye, ka karya na ɗaya, ka karya na biyu, kafin ka karya na uku nan da kanka ka ce dama in kai na uku ka ce ka yanke min hanzari ka rabu da kai, saboda haka kama gaban ka, kama gabana, tafiya ta ƙare. To a nan za mu ga wata nukuda muhimmiya a nan. Dama kamar da muka ce, Allah subhanahu wata'ala ya kawo bayanin sayyidina Hadiru da sayyidina Musa cikin Alkur'ani dan ya nuna irin abin da asa da sufiya suke tafiya a kansa na tarbiyyar shehunnai, a tarbiyyar muridai, waɗannan bayan Allah yau sama da shekara 1000 suke wato tarbiyyar rawukan imanin al'umma, suke kai su ga Allah. To wannan abin da shehunnai suke yi shine dai wannan tarbiyyar da Allah ya haɗa sayyidina Hadiru da sayyidina Musa dan su nuna irin wannan tarbiyyar. Babban abin da suke nunawa shine shehi murshidi, waliyan murshidan, wanda Allah yake ga mana jiya, waliyan murshidan, in Allah ya haɗa ka da shi, to in ya sa maka dokoki, kar kai kaza, kar kai kaza, banda kaza, banda kaza, sai ka kiyaye in dai kana so ka amfani da zama da shi. Idan ko har wanda ya zama shine murshidinka, shine tafarkinka zuwa samun tsanintuwanka zuwa samun yadda Allah, zai dinga gaya ma kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kuma za ka dinga sassaɓawa, to tafiyar taku da shi ba inda za ta je. Don wannan misali ne a fili Allah yake gaya mana da sai na Hadiru da sai na Musa. Idan har sai na Musa a matsayinsa na annabin Allah kuma rasuli na Ubangiji ya haɗu da shehi wanda Allah ya haɗa su da shi don ya ba shi tarbiyya, ya zama matsayinsa na annabi da rasuli, tare da wannan mukamin nasa, wannan shehi nasa ya sa masa dokoki, banda kaza, banda kaza, banda kaza, kar ka tambaye ni duk abin da gana ya kar ka mun tambaya, ka bani da kaina, sai inda kaina na ga dama ce ma ga hikimarsa, shikenan. In ban tambaya ba to kar ka tambaye ni, in ban maka bayani ba kar ka tambaye ni, ka yadda na yadda. To da ya saba wannan sharaɗi, za mu ga tafiyar nan ta yanki. Idan da akwai wanda ya cancanta ya samu kara a daga masa kafa saboda an sa masa doka bai bi wannan dokar ba, ai sai mu ga annabin Allah ne fa cancanta ya samu wannan karar, wannan daga kafar. Amma tare da ina annabi rasuli, amma dokar da aka sa masa da ya zama bai iya cika wannan sharuɗin ba, to sai Allah ya dakatar da wannan tafiyar. Daga nan sai na Musa da sai na Hadiru tafiyar sai zama ta ƙare. Wannan masana suna cewa idan da Annabi Musa ya cika da alkawarinsa, ya ci gaba da tafiya da annabi da sai na Hadiru, ya cika wannan sharɗin, baya mai tambayar da ya ce kada ya masa, irin waɗannan mamakan da ya ga ba adadi. Allah ne kaɗai ya san irin waɗannan mamakan da zai gani. Amma da ya kasa jurewa, sai abin ya tsaya akan guda uku kawai, kuma daga nan suka rabu. Wanda a nan ne sai na Hadiru yake cewa Hadha firaqu baini wa bainika. Wannan shine wato abin da zai raba tsakanin ni da kai a bisa wannan tafiya tamu. Sa'unabbi'uka bi tawili ma lam tasti alaihi sabra. Zan baka bayanin abin da ka kasa yin haƙuri a kansa, ka kasa jurewa a kansa. Sai ce masa amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yace wannan jirgi da kaga na lalata shi, na illata shi, duk da cewa ruwa bai shigo cikinsa ba. Wato idan muka je bakin gaba, akwai wani sarki azzalimi wanda idan ya ga jirgi lafiyayye to yana ƙwace shi. In ya ƙwace wannan jirgin, shikenan ya cutar da waɗanda suke wannan, suka mallaki wannan jirgi, ya musu zalunci, ya ƙwace wannan jirgi. Saboda haka sai na so na aibanta wannan jirgin, dan idan sarkin nan ya zo zai ƙwace wannan jirgi, da ya ga allonsa guda ɗaya ɓantare shi, ya ga ya tawaye kenan, saboda haka ba zai ƙwace ba. Kaga mun kwato waɗannan raunana bayan Allah, mun ƙwace musu wannan jirgi nasu kenan, ba a ƙwace musu shi ba. Shi yasa kaga na yi wannan abin da na yi. Yace kuma ba ga cewa da na ɓalla wannan katako ba ga ruwa bai shigo cikin jirgin ba? Ai idan da abin da na yi ba da izini ne ba, da ruwa ya shigo cikin jirgin da mun halaka baki ɗaya. Amma kaga ruwan bai shigo ba. Sai sake cewa da shi wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Shi kuma wannan yaro wanda kaga mun kashe, ina da iyaye da uwarsa da ubansa, wannan yaro sun imani da Allah. Shi kuma wannan ɗa Allah ya jarabe su da ƙaunarsa. To a irin tsarin da Allah ya yi, yaron nan idan ya ci gaba da girma ina tare da iyayen nan, shi bai imani da Allah ba, shi Allah bai rubuta cewa zai rayu mumini ba, amma iyayen nasa muminai ne. To idan yaron nan ya ci gaba da rayuwa da su, zai dinga jan hankalinsu, ya san yadda zai yi sai ya mai da su kafirai. Saboda haka da shi da su duk za su zama gumaguman jahannama. Saboda haka Allah ya sanar da ni cewa in kashe wannan yaron kafin ya balaga ya yi wannan mummunan aikin. Yanzu na taimaki cewa ban bar shi da ban ba su da wajen ban bar shi ya rayu ya balaga da kafirci. ‘Ya'yan kafirai waɗanda wato suka mutu ba su balaga ba, Allah ba zai ƙona su ba sai sun girma. Idan sun girma sun balaga ba su imani da Allah ba, sannan Allah zai musu azaba. Amma ‘ya'yan kafirai Allah ba zai ƙona su ba, za su shiga cikin aljanna suna gefe-gefe suna hidima ga 'yan aljanna. To sai na ga cewa da in bar wannan yaro ya balaga a yana kafiri, ya balaga yana kafiri, ya zama Allah ya ƙona shi, in ya balaga Allah ya ƙona shi kuma ya cutar da iyayensa, to gara in masa wannan hukuncin, in kashe shi bai balaga ba. To a nan akwai maganganu da malamai suke yi cewa ya halatta a shari'ance mutum ya irin a irin tamu shari'ar ta Muhammadiyya yanzu mutum ya wannan hukuncin cewa wato ɗan da bai balaga ba a kashe shi dan kada ya balaga in an hango wani abu tare da shi. To wannan bai halatta ba. Bai halatta wani ya kashe wani yaro ba, bai halatta wani ya kashe wani yaro ba dan wai tsoron kada yaron ya girma ya balaga ya zama yana ya balaga ya kafirta, Allah ya ƙona shi. Saboda me? Saboda shi Hadiru alayhi salam wanda ya waɗannan abubuwan da ya yi, duk abin da ya yi ɗin nan gaba ɗaya a ƙarshe ya gaya mana cewa ma fa'altu an amri. Duk abubuwan nan da ya yi wanda Allah ke ba mu labari, ya ce bai yi wannan abin a bisa ra'ayin kansa ba, ilhama Allah yake masa. Allah ne yake ce masa Hadiru yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To kai ma in ka zama daga cikin wanda ake ilhamar, za a ce ma ka kashe mutum ɗin, to sai in ka kai wannan mukamin to sai ka yi. Ba ku wannan mai mukamin yanzu. Eh. To saboda haka wannan shine tawilin abin da kaga ya faru a cikin na biyu. Fa'aradna an yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Saboda haka sai muka so Allah ya musanya wa iyayen wannan yaro abin da yake mafi alkhairi daga gare shi a wajen tsarkaka da tsoron Allah, da kuma a ba su ɗa wanda yake mafi kusa zuwa samun jin a gare su. An ruwaito cewa Allah ya musanya musu da wata mace wanda ita wannan yarinya da aka ba wa waɗannan iyaye wanda aka kashe ɗansu, an ba su wata ‘ya mace wanda wannan ‘ya macen ta yi aure har kuma ta auri ta haifi ɗan da ya zama annabin Allah.
Kaga Allah ya musanya musu ɗin kenan da abin da yake mafi alkhairi daga wancan. Wa ammal jidaru, amma wannan garu da kaga na gyara shi, waɗanda waɗannan mutane ke kusa da shi wanda suke mana rashin kirki, fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Wannan garu da kaga na gyara shi ba na waɗannan mutane ne da suke mana laifi ba. Garu ne na waɗansu yara guda biyu da Asramu da Sarimu, yara ne guda biyu marayu a cikin wannan garin. A ƙarƙashin wannan, kusa da wannan katangar, a gabanta kaɗan, akwai wata taskar arziki da aka ubansu ya ɓoye musu. Mahaifinsu mutumin kirki ne, bawan Allah ne. An ce wato tsakanin wayannan 'ya'ya da wancan kaka da ya wannan aiki mutum bakwai ne. Wannan kaka ya zo ya binne wannan dukiya saboda 'ya'yansa su zo su tono ta bayan rasuwarsa, su ɗauko dukiyar da ke ciki su taimaka kansu a cikin rayuwar duniya. Saboda haka idan na bar wannan garu ya faɗo, to zai rufe wannan gurin. Shi wannan bawan Allah da ya ɓoye wannan dukiya ya sa wata alama da in na bar garin nan ya zo, to zai ɓoye wannan alamar. Saboda haka za su zo su kasa gane inda aka yi musu wannan ajiyar. Saboda haka wannan garu ba na wanda suka mana laifi ba ne, wanda kake ganin laifinsu. Ka ji waɗanda suke da asalin garin. Saboda haka na zo na gyara musu wannan garu don hikimar da ta sa aka yi wannan abin ya zama ta cika. Shi wato don fa'ara da rabuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Sai Ubangijinka ya so in yi wannan aiki, in gyara wannan katanga don kada ta faɗo ta rufe gurin da aka yi wannan ajiya, don waɗannan 'ya'ya idan sun kai cika ƙarfinsu su fito da wannan dukiya tasu, wannan taska tasu, don jin ƙai daga Ubangijinka. An ce tsakanin wannan 'ya'ya waɗanda suke wannan aka yi wannan gata da ainihin wannan kaka nasu mutum bakwai ne. Amma kuma albarkacin wayannan 'ya'ya managarta, albarkacin wancan uba managarci, Allah ya sa aka fito da wannan dukiya aka ajiye wani inda wannan dukiya ce ta waɗannan 'ya'ya. Kaga kenan abin da ake so a nuna mana a nan, salahul ajdadi yanfa'u salahal abna'i, wato nagartar iyaye da kakanni yana amfanar 'ya'yansu da jikokinsu. In Allah ya taimaka magabatanka suka aiki na alkhairi, suka aiki wanda Allah ya murna da shi, maraba da shi, to kai ma a matsayinka na ɗa da jikan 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 jika za ka ci wani arzikin. To shi ne abin da Allah yake gwada mana a nan. Idan wato magabata suka aiki na alkhairi na gari wanda Allah ya ji da shi, to za a daɗe ana amfana, ana cin arzikin wannan aiki nasu. To sai na Hadiru yake cewa wa ma fa'altu an amri, abin da kaga na yi ya Musa, tun daga keta wannan fasa wannan jirgi da kashe wannan yaro da wato gyara wannan garu da kaga na yi, ban yi shi a bisa ra'ayin kaina ba, ban yi shi akan ganin damar kaina ba. Wato ina samun ilhami ne daga Allah, kimshi Allah yake mun, Allah ne yake kimsa mun cewa Hadiru yi abu kaza, Hadiru yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To wannan yana nuna kenan kuma waliyai Allah yana musu ilhama. Wahayi Allah baya wa kowa sai annabawa. Akwai wahayi wanda yake mai ma'ana ilhami, fa auha rabbuka ila nahli, ƙudan zuma Allah ya masa ilhami. To wahayin nan da Allah yake cewa ya ƙudan zuma ba wahayi ba ne, kimshe ne. A kimsawa ƙudan zuma irin abin da zai yi, yi abin da yake na zuma, wanda a ƙarshe Allah yana cewa fihi shifa'un linnasi. Ba ma ƙudan zuma kawai ba, hatta tsuntsaye Allah yana kimsa musu abubuwa. Duk tsuntsayen nan da dabbobin nan dukkaninsu mulhamai ne. Yanzu zaka ga kwanan nan aka nuno mun wani tsuntsu da Allah ya shi. Tsuntsu ne shi, amma tsuntsun nan Allah ya yi masa wani ilhama, sai ya zo ya dinga ciccirar 'ya'yan itaciya, abin nan ƙwallaye, ƙwallaye na wani ɗan itace. In ya ciri wannan ƙwallayen sai ya dinga ajiye su a cikin malolansa, sai ya tafi kilomita 5, sai ya je sai ya caccaka ƙasa, ya tona ƙasa, sai ya saki ƙwaya guda ɗaya, sai ya sa ƙafa sai ya binne. Wato tsuntsu amma yana yawo yana shuka iri. Waye masa wannan kimshan? Allah ne kimsa masa. Yanzu tumaki, ko mu ce ba mu ɗauki misalin kamar dawaki da suke raye a cikin daji.
Dawaki, akwai dawaki a daji, akwai zakoki da shanu ma akwai na daji, su ɓauna da sauran dukkanin namun dajin nan da suke rayuwa a cikin daji, sun ninninka waɗanda suke rayuwa a cikin mutane. Amma idan ba su da lafiya, sun samu ciwon ciki ko sun sami ciwon kai ko sun samu karaya, Allah ne yake kimsa musu a cikin ilimin su. Allah sai ya ba su bayanin cewa ku je ku ci bishiya ganye iri kaza, za ku warke. Sai su je su ci wannan bishiya, dabba sai kaga ta ci wannan bishiya ta warke daga ciwon ciki. Dokin dawa ko zaki ko kura ko barewa ko kome suna dawa, sai kaga sun je ciwo ya same su, Allah ne da musu ilhama, ku je ku samu tsiri iri kaza ku ci. Suna ci, Allah ya ba su lafiya. Sai ga irin dawakin nan na daji ka gansa bulbul, ba wanda yake ba su ciyawa ko dusa ko wani abu shi cusa, amma sun fi namu na gida da ake turkewa ake ta musu wahala. Sun fi su lafiya, sun fi su ƙoshi, sun fi su komai. To kimshe da ilhama Allah yana yi wa waɗanda suke ba annabawa ba, hatta dabbobi Allah yana musu wannan kimshen. To wannan ilhamar ita ce Allah yake wa Sayyidina Hadiru, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, na abin da Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani. Sai yake cewa da shi, zalika tawilu ma lam tasti alaihi sabra. Ya Annabi Musa, wannan shine fasar abin da ka kasa yin haƙuri a kansa. Inda ka yi haƙuri, ka jure, yanda muke alƙawarin nan da kai cewa duk abin da ka ga na yi ba za ka tambaye ni ba sai inda kaina na ga dama, sai in baka bayani. In ban baka bayani ba, kai mun shiru. To da ka yi haƙuri ka ci gaba da cika wannan alƙawarin, da ka ga irin wannan tafi dubu. Amma yanzu tun da abin ya zama haka, mu tsaya a guda uku. Na yi maka bayanin abin da ya faru, ga kuma fasara abin da ya faru a cikinsa wanda ka kasa gani, ka gani ka kasa jurewa. Saboda haka daga nan kama gabanka, ni ma kama gabana, tafiya ta ƙare. To don haka a nan nake ƙara tunatarwa ga dukkanin waɗanda Allah ya mana baiwa da dangantuwa zuwa bayin Allah. To mu kiyaye da bin abubuwan da suka ce a bari da abin da suka ce a yi, musamman wato awamiru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye cewa idan manzon Allah ya ce kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, ku yi gaskiya, ku yi amana, ku yi tsoraci Allah, ku kula da salloli na farilla, a kula da nafilfili, a kula da kaza, duk abin da manzon Allah ya ce da mu mu yi, to mu ƙoƙari mu aikata wannan abubuwan. Abin da ke cewa da mu bari, mu bari. Domin ga irin wannan kissa na wannan abin da ya faru tsakanin Sayyidina Musa da Sayyidina Hadiru alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala in ya baka babba wanda ya sa shiriyarsa a hannunka, ya saka shiriyarka a hannunsa, to abin da Allah yake so kai masa biyayya. Duk abin da ya ce da kai ka yi, ka yi. Abin da annabi ya yi, shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba, mu bar wa shaidanu. Mu zama masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin umarni da yake mana, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Duk abin da ya ce da mu mu bari, mu bari. Ko mun san dalili ko mun san dalili ba, ko mun san hikima ko mun san hikima ba. Haka nan waɗanda suka ɗosano shari'a tare da shi, wayannan ahalullahi, asa da sufiya, waɗanda Allah ya haɗa mu da su, waɗanda suke nuna mana hanyoyi na irin abin da suka koyo daga manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye. Mu kiyaye. A wanda suka ce da kai ka yi, ka yi. Sun ce da kai ka bari, ka bari. A zama kan turba ta tsoron Allah gwargwado, biyayya ga Allah gwargwado. Idan aka yi wannan, to za a samu dacewa. Amma idan mutum ya ce yana da'awar cewa shi kawai don ya danganta ga wani babba, ya danganta ga wani mai girma, to sai ka gaya masa ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Sayyida Fatima radiyallahu ta'ala anha alaiha salam, ya ce mata, "Fatima, taqillah, Fatima, ki tsoron Allah, ki tsoraci Ubangiji, hakika ni ba zan tare miki komai ba." A babin wa'azi manzon Allah ya gaya mata haka. To kai kuma a wa kake? In baka tsoraci Allah ba, dan da'awar cewa ka danganta, kana dangana, kana jin girma da cewa ka danganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kai Nana Fatima ne? Ko ka danganta ga shehu wani ko shehu wani, shi shehun ya kai Nana Fatima ne? Manzo Allah ya ce ta bi Ubangiji, ta tsoraci Allah. Saboda haka tsoron Allah shine babbar kariya, shine babban rigakafi, shine babban mabuɗin samun kowace irin nasara a duniya da lahira. Sadaqallahu alazim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.